Jama'a, assalamu alaikum. Da Allah shawara nake so in ba da guda ɗaya, wanda kuma insha Allah ina tunanin akwai mafita da maslaha al'umma a cikin wannan shawara. Me ya shawara da nake so in ba da? A dokokin Najeriya tun kafin yanzu sun gabata, wannan abu da muke yanzu ba sabo ba ne ba. Ma'ana EGM ko AGM an sha yinsa a kamfanin nuka private da public companies na Najeriya ana yin sa. Kuma ba yanzu a fara ba. Saboda haka akwai rules da dokoki wanda doka ce musamman aka yi ta kama a 2020 wanda ta take magana kan wani abubuwan da zamu. Kuma me ta faɗa? Ta ce Chamber of Commerce da sauran kamfanin nuka gabaki ɗaya, directors na wannan guri su suke iya tafiyar da su ne, su ne alpha and omega. Abin da suka ce shi ne. Sai aka ce amma idan aka zo meeting yanzu power directors tana hannunku. A matsayin ku na kuka zauna a wannan guri yanzu, ku kuke da dama ku ce ga abin da kuke so a yi a matsayin ku na majority. Shi sa is a democratic business. Saboda haka da girmamawa ga wannan iyaye namu, idan aka cika da wannan zaɓe a haka an saba wa dokoki wanda suka ba da power to decide on the people. Power ta mutane ce. Maganar a zo a ce an wanke wasu ko an cire wasu ba ta so ba. Disenfranchisement right ne a tsarin mulkin Najeriya, kuma a zo a ce an ba wannan ko ba ba wannan ba akan me? Duk duniya idan za a yi hukunci sai an fara cewa ga ground rules, ga dokoki, kada ka karya. Idan ka karya su sai a maka hukunci. Amma ba a yin hukunci duk duniya ba a san laifi. Ta yaya za a ce an yi disqualifying mutum ba a san laifinsa ba, kuma sai ranar zaɓe? Duk duniya ba haka ake. Za a ba da sati guda a ce ga ƙa'idoji, ka karya baka ci ba, a ce ga wanda aka yi screening, ga wanda ba yi ba. Amma wannan ba adalci ba ne.
To alhamdulillah, kamar da wannan shugabanni na suka faɗa da muka bayani, abin yana nema ya ɗauki wani salo na daban. Duk inda aka sani akwai tsari. Ladan yana kiran sallah, masu azama tun na fari su tafi masallaci, wasu sai sun fara jin iƙama. In an je kuma masallacin ana bin liman ne. Duk ƙa'idoji da ake bi, ba wanda yake ya fi sanin ƙa'ida kamar musulmi, saboda ba abin da muke yi da ka, ba kuma abin da ake da gangan. Saboda haka abin da muke ciki, abin da muke sa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a taho da abin nan yadda aka taho da shi. To wannan kamar yadda kuka gani, idan da a ce abin da ya haɗa mu duka iri ɗaya ne, to da fuskar mu iri ɗaya za ta zama, kalmomin iri ɗaya, alƙiblar mu iri ɗaya. Amma wannan abin da ya faru ya zama yadda ya zama, kuma tun da abin ya kasance a haka a wannan gurin daman EGM ne. Saboda haka kamar yadda ni kaina ne muku bayani, in aka zo nan taron za a iya yi, amma idan ya kasance al'amarin da ya zama na mahankalta, ake magana a nitse, ake magana mai ma'ana, ake magana mai saiti, wallahi duk abin da mutum ya gani sai ya gani abu da ya shansa. Saboda haka al'amarin da muke ta roƙo a yi, muke ta roƙo a yi, zan ba shugaba watakila cikin ɗan minti 1 minti 2 za mu yi shawara tsakaninmu. In ya so shugaba kuma ya sanar da inda za a fuskanta, domin kowa da ke nan ɗa ne, kowa da ke nan ɗa ne, ko ƙane, kowa ko uba. Abin da muke fata yadda Allah ya haɗa mu ya kasance kuma mun samu alkhairi ta tare da mu. Addu'ar mu kullum albarka da alkhairin Allah ya tabbata tare da mu. Allah ya sauke. To a ɗan saurara kaɗan.
Ai shi ya gama ai.
Shawara. Abin da muka shawara shine tun da gida ya rarrabu akan kusan duk wani maslaha da aka kawo, to wannan kuma ba abu ne wanda yake ba daidai ba, kowa da ra'ayinsa, mun yarda da wannan. Abin da muka shawara shine yanzu za mu ɗaga wannan zama. Saurara, za mu koma mu duba mu ga yadda za a bi abin nan. Kotu ta yi umarni, to mun zauna, za mu gaya mata abu bai zama. A saurara, ba mu ƙarasa ba, amma za mu sake zama a yi zaɓe cikin lumana, a fitar da mutane. A hold on, hold on, shawarwari da aka kawo a nan duk mun ji su, za mu tattauna su mu ga wanne ne ya fi kyau a yi, ko kuma wanne za a haɗa su, ko wanne za a yi kamar wake da shinkafa a da su. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله، إن الخير كله في يديك والشر ليس إليك، نحن بك وإليك، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Dan mutum ya damu mitin ɗin zan sa ɗan sanda ya fitar da shi wallahi. Ba mu zo nan mu dan mu fara ba. Mu saurara, adalci ake so a yi, kuma mun ba ku dama.
Idan wanda suka sani a cikin ku sun sani fiye da shekara da rabi ko shekara 2 Alhaji Aminu Ɗantata yana kai kawo akan wannan. Mun san shekarunsa. To gwamnati ta shiga tana ƙoƙarin ta taimaka ta tabbatar da an samu maslaha. Duk abin da za a yi an yi. So a saurara a jiyan takara. Na farko shugaba Alhaji Suleiman Bello MNI, Abdulaziz Sabitu, su biyu. Sannan sai mataimaki na farko Alhaji Safiyanu Yakubu Baba. Sannan sai Siraj Sa'ida, Senior Advocate. An ji waɗannan guda biyu? Mataimaki na farko kenan, ɗayan su kenan. Na biyu, mataimaki na biyu, Uba Tanko Mijin Yawa, shi kuma shi kaɗai ne, ba wani wanda ya takara da shi. Sai a ba wa wanda ya takara ba, wanda ya takara da kamar yadda aka rage na shugaba, nan ma akwai Hassan Yaro, shi ma ya faɗa cikin wancan disqualifying.
Disqualifying.
To sai daga shi sai Vice President Commerce. Vice President Commerce akwai Abdullahi Tafida Ya Kasai, akwai Bashir Batayya, akwai Umar Sani Marshal.
Sir, type of correction, Bashir Hamza Batayya. Write my full name. Ah, H full Hamza.
Me na ce?
Bashir Batayya kace. My name is Bashir Hamza Batayya.
Na rubuta.
A to, Bashir Batayya kace.
Karantawa ne na rubuta. Kai kuma Bashir Batayya ne a haka na saka. Umar Sani Marshal, Fatima Sharu Gambo Siniya ko? Waɗannan su ne masu takarar mataimakin shugaba Commerce na ciniki. Sannan na gaba, mataimakin shugaba na masana'antu. Batayya.
Sorry, sir. Sorry, sir.
A taimaka a shiru.
Sorry, sir. Sorry, sir.
Kamar yadda muka faɗa muku, at least dan zatin Allah a yi shiru a saurara. Mataimakin shugaba na masana'antu, Sani Hussein Sale, Nasiru Maso Kano, su ne su biyu. Sai mataimaki na ma'adanai, mataimakin shugaba ma'adanai, akwai Muhammad El-Tayyib, akwai Idris Yusuf Muhammad, akwai Hassan Abba Abdullahi. Sannan sai mataimaki fannin gona guda biyu ne su kuma, akwai Kamal Mustapha, akwai Hamisu Husaini. Sannan sai mataimaki na kadarori property, akwai Injiniya Awwal Dan Sharif, akwai Sayyada Maryam Ali.
Sannan mataimakin shugaba na corporate akwai Bilkis Adam Muhammad, akwai Mustapha Usman, akwai Muhammad Alkasim Awwal. To, wannan mataimakin shugaba na kadarori. Sai mataimakin shugaba na faɗakarwa, shi kuma akwai Bilkis Adam Muhammad, akwai Mustapha Usman, akwai Muhammad Alkasim Awwal. Ai su na karanta ku. Corporate kenan. Akwai kuma na gabatarwa, na publicity kenan, sadarwa, akwai Adam Mustapha, akwai kuma Abati Bako. Sannan sai na 11, mataimakin wannan ma'aji, treasurer, akwai Aisha Suleiman Baffa, akwai Nura Habibu. Shi ma akwai Aminu Dangana wanda da ya nemi treasurer, shi ma ya disqualify na shi. Sannan na ƙarshe shine mataimakin ma'aji, mutane uku ne shi. Akwai Nasiru Maso Kano, ya fito a guri biyu, nan ya fara ya gyara, saboda haka za a cire wannan wancan. A wannan muka sashi da aka zo tantancewa ya faɗi abin da yake so, aka mai da shi sama. Akwai Abubakar Al'adam, shi ne na farko, akwai kuma Kabir Muhammad Adam. Waɗannan su ne 'yan takarar karo na matakai daban-daban sakamakon aikin da wannan kwamiti ya yi. Kuma kamar yadda aka faɗa, dogon al'amari ne. Kamar yadda kusan yadda zaɓe yake, za a iya yi akan kowace gaba idan dai akwai dalilin da zai sa a kalli abin a yi masa canjin fuska. Na tabbatar haka za ta faru. Saboda haka ina fata za a fahimci cewa in za a yi a cije ne, a cije, a cije wannan abin, wallahi shi ya kawo nan. Kamar yadda muka sani, wallahi lazim an yi ya fi so biyar ana so a ce su wanda suke kai kawo tsakanin nasu, wani ya amince da wani abu, wani ya ba da wani abu. Da tuni watakila wannan taron da aka zo da muka saba ana dariya, ana shaye dan cin abin da ya kama, ana sha abin da ya samu, ana gaisawa da juna, da haka za a tashi. Saboda haka ina neman alfarmar, kamar yadda shugaban ya umarta, maganar da Ƙofar Mata ya kawo magana ce wadda take in an ce za a ɗauke ta, aikin da aka kai aka kawo a tsawon lokaci zai zama na yasasshen aiki. Kuma kamar yadda kuka gani, babu wani wanda yake zai ce shi ta yi masa daɗi ko wane ne shi. Saboda haka akan abin gyara yadda za a je a zo, dan Allah a yi haƙuri, dan Allah a yi haƙuri. Ba wani abin da zai wuce ranarsa. Ko an sa mutum, ina jin ɗan faɗa tunda kullum muna son yau juna wa'azi. Akwai wanda an zaɓe shi, kuna ji labari, sanata ne, ya je Abuja a ɗan fara ɗan abin da ake na karɓar kuɗi, Allah ya ce ba zai shiga ba. Kuɗin ba kafin a saka mishi, Allah ya karɓar abinsa. Ba abin da Allah bai iya ba. Saboda haka abin da muka gani yana da yawa. Dan Allah, dan Annabi.
Cewa chamber ta samu kanta a cikin hali.
Ai, a shiru da Allah.
Tun muna yara muke aikin chamber ɗin nan. Allah ya kan sa Alhaji Baba Ɗan Baffa. Mu 'yan yara ne a lokacin, su ne suke tafi. Mun san chamber da irin wannan hayaniya haka ba. Abinda aka san chamber da ita shine, na farko dai, kowannen mu ɗan kasuwa ne, yana da kasuwancinsa da yake yi. Wannan chamber an kafa ta saboda ta taimaka mana a cikin harkar kasuwancinmu da muke yi. Kuma wani lokacin chamber za ta yi abu da za ka ji daɗi, wani lokacin za ta yi wanda ba za ka ji daɗi ba. To ni abin da nake so in ja hankalin mutane shine, komai haƙuri ne yake ba da alheri. Amma gaskiya zaƙewa da wani abu ba zai bana alheri ba ko kaɗan. Wasu mu gaskiya ba mu dalilin ma da za mu zo nan idan ba don sha'awar ta Kano da kasuwanci a Kano ba, da Najeriya nan baki ɗaya. Saboda haka ya kamata mu zama cikin hankalinmu. Ina ganin wasu na ta hazaƙa da sauransu. Ba haka ba ne. Wannan ba zai kai mu ko'ina ba. Ba zai kai mu ko'ina ba. Idan daɗi ba, akwai hanyoyi da za ka bi ka nemi a gyara wannan abu.
Amma yanzu kotu ce take sai a yi wannan zaɓe, kuma ta ba mu kwana 7. Ran Juma'a shine kwana 7 nan zai cika. Aka sa wannan rana cewa za a yi zaɓe a wannan rana. Kuma a cikin shirye-shiryen aka ga cewa wataƙila akwai wasu waɗanda suke zai fi wa chamber nan kyau kaɗan matsar da su kaɗan. Ba don wai ba ka son su ba, ba don wai ba su iya ba.
Wai a ɗan matsar da su kaɗan.
To dai ni nasiha nake, kuma dama an shiga irin wannan hali, nasiha ita ce tafi komai. Wasu sun san ni, wasu ba su san ni ba, wasu na san su, wasu ban san su ba, amma dai chamber ɗin nan ita ce ta haɗa mu. Ina ganin ya kamata mu yi wa kanmu adalci. Wannan abu da aka ce a yi, a yi. Duk wani wanda yake da wani ƙara a kai ko wani abu, sai ya yi, ba a hana ba. Saboda haka, ni dai abin da zan yi nasiha cewa a bari a yi wannan zaɓe na yau, in ya so kuma sai mu duba gaba mu ga abin da zai faru. Assalamu alaikum.
Jama'a, kamar yadda na gaya muku, wannan fa EGM ne. Ƙwararren lokaci, kuma kotu ta ce kada ya wuce ran Juma'a. Yadda ya faɗa, mu ma a kansa muke. Za mu yi zaɓe, wanda yake ganin ba a yi masa daidai ba, ya bi ƙa'ida na due process ya je duba abin da za a yi. Don idan ba haka muka yi ba, za a jefa chamber a cikin halin da ya fi na da lalacewa. Ba IMC, ba Electoral College, ba kowa. In haka kuke so, to mu ba haka muke so ba. Gaskiyar magana, nasiha da mai girma Makaman Bichi ya muku ya kamata ku duba. Ku saurara. Wato, sha'anin nan fa in an duba ba fa abu ake dan mutum ba. Ita chamber ɗin nan kowa a cikin ku ya san ba ta tafiya yadda ya kamata. In dai za ka dubi Allah, kai ka san chamber ta Kano ta mutu. Kowa ya san wannan. To, ba kwa son ta mutu, ba kwa son kuma a gyara. Ba kwa son ta mutu, kuma amma ba kwa son a gyara. To ya za a yi? In muka bari ba mu yi wannan zaɓe ba, ba IMC, ba Electoral College, ba chamber. To saboda haka, ina zuwa dai. Ni na tsaya akan matsayina na shugaban wannan zaɓe. Za mu yi zaɓen nan, wanda yake bai yi daidai ba, yana jin ba a yi masa daidai ba, ya ɗauki matakin da ya ga ya dace bisa doka da oda. Shi kenan magana. Kuma shi ne hankali.
Ai, kuma mutum biyu kawai muka ga an kira ko uku.
Na yi bayani wanda duk baka ji su ba, su ba a saka su ba.
To, saboda me?
Saboda dalilan da muka faɗa a takardar da muka rubuta musu. Dalilan da muka rubuta musu shine dalilin da sa aka cire su.
A to, wannan ba gaskiya ba ne. Tsaya mana, wait mana.
Ka dai saurara.
Eh, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Sabida mu ba mu receiving ɗin komai ba. Ba mu da komai a hannunmu, ba mu karɓi komai ba.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Salamu alaikum. Ka samu bayanin da yayi?
Na samu.
Sarkin shanu?
Eh.
To, sunaye guda shida ne kawai aka fitar da su. Saura kowa da yake takara yana takararsa.
To, dama ana yin zaɓe mutum yana takara ba a turo mai da takarda ba, a turo mai komai ba, a ce baya ciki?
Akwai sunan ka baya ciki?
Eh?
Akwai sunan ka baya ciki?
Sunan ɗan takara ta ne, gashi nan.
Ai, yana nan ya ji bayanin sarkin shanu.
A muna daga baya ne, yanzu muka shigo yanzu. Muna can baya ne.
Salamu alaikum. Komai ba.
Da Allah, observation, ni zan yi dan wani bayani.
Salamu alaikum.
Ina son
Ina, yan uwa, salamu alaikum. Ina neman alfarma, Alhaji Usman. Ya.
Ban da ɗan bayani minti ɗaya. Ban da faɗa ba respond da za a yi ba. Alfarmar da muke nema, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith.
Bari ya gama sai in baka dama.
Wallahi ɗin nan abu ɗaya muke takama da shi wannan garin. Abu ɗaya muke takama da shi musuluncin mu da yadda Allah ya mu. Kuma mun kai shekaru, 'yan yara yaran suke cikin nan su kansu yanzu sun kai matsayin hankalin sanin in Allah ya baka abu ba wanda ya ce baka, in Allah ya hana ka ba wanda ya ce baka. Kuma mun sani muna cikin fitintunu iri daban-daban. Kamar yadda mai girma sarkin shanu ya cikakken bayani, an shekara fiye da ɗaya ana kai kawo. Wannan matsayi da aka ɗauka, wannan matsayi da aka ɗauka ba matsayi ba ne, ba matsayi ba ne na ra'ayi. Wannan al'amarin Alhaji Usman, don Allah kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, don Allah kai haƙuri.
Alhaji Usman, Alhaji Usman.
Ina son a yi min bayani a gaban al'umma dalilin da aka yi disqualifying ɗina. Ina son a yi min bayani dalilin da kwamiti ya yi disqualifying ɗina. Kuma ban shina ba a ce mutum yana takara ya yi komai ya yi suke, ba za a ce an yi disqualifying ɗinsa ba sai a lokacin da za a yi zaɓe ya rage awa ɗaya da fara zaɓe a ce a yi disqualifying ɗinsa. Saboda haka ina son gida a yi mun bayani a gaban al'umma, a gaban mutane suna ji dalilin da ya sa aka yi disqualifying. Kuma already akwai court order da ta hana disfranchisement ɗina, because company na yana cikin wanda aka ba aka yi sabin ɗin wannan oda kansu. Saboda haka ina son gida ya mana bayani duk abin da suka faɗa ba ni da matsala. Salamu alaikum.
EGM ne fa, ya kamata ku sani wannan extraordinary general meeting tsarinsa da dokokinsa daban yake da annual general meeting.
Irin abu ne wannan.
A saurara, saurara, ni ya tambaya zan masa bayani.
Shi ma an yi nashi.
Idan ana surutu ya za a yi ba shi dama kuma ya bayani. Kamar yadda na faɗa, wanda duk aka cire shi daga wannan akwai dalilai wanda muke da su.
Duk wanda zai bidiyo ya bayar.
Shi ne na farko, kai da kai tambaya, dalilin da ya sa muka cire ka ba disenfranchising ɗinka muka yi ba, disqualification akwai bambanci. Disqualification shine idan an saka wasu ɗan wato kamar ƙa'idoji baka cika su ba, to za a yi disqualify. Amma in ka cika su aka hana ka kai zaɓe saboda wani dalili, shine an disenfranchising naka. A gane wannan. Wannan abu da muka faɗa kowa ya sani, court order da aka yi jiya ma an kama na court order. An kama na court order. Kuma Federal High Court order ta yi superseding state court ko ce iri. Ko suna concurrent jurisdiction, kotu guda ɗaya girman su ɗaya. Idan akwai court order, to mu ba addressing ba mu aka yi ba, ba mu ba ne. Fahimci wannan ba. Kotun da ta ce a je mu je mu ta ba mu lokaci. Gobe abu ya idan ba mu yi ba. Saboda haka mu abin da muke gaya muku shine mun bi ƙa'idoji, ba da enfranchising ɗin kowa muka yi ba, disqualification ne. Saboda tsarin zaɓe akwai hujjojin da za ka bi mutum.